Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Kunnen Ka Nawa, wanda ke zuwa muku a wannan tasha tamu ta Hausa Hub. A yau za mu fara muku karatun littafin nan ne mai suna Amanar Allah, wanda Zahra Uba Yakasai, Maman Shiram, ta rubuta shi. Yadda take tsala kuka a ƙofar gidan ya sa har na ciki suka ji, dole dai Alhaji Labaran ya fito don ganin mai kukan. Hankalinsa ya tashi don ganin Shafi na kurma uban ihu, hannunta ɗauke da report card ɗinta, idanunta sun yi jawur. Ya ce, "Haba Amanar Allah, kukan me kike? Wa ya taɓa min ke? Zo ki faɗa min." Ta miƙa masa report card ɗin tana ci gaba da tsala kukanta. Ya buɗe yana dubawa, sai ya ga ita ta yi na ɗaya a ajinsu. Ya dube ta ya ce, "Ke ce kika yi na ɗaya, ai murna zaki." Ta ce, "Ai yaya Khalid ya ce in baka yi abin kirki ba sai ya zane ka. To kuma Umaima tana cewa ban yi abin kirki ba, wai ta ɗaya ƙwal." "Rabu da ita, zo nan," ya faɗa mata. Ya kama hannunta suka shiga. Sun shiga soro na biyu a gidan sai suka haɗu da Yaya Khalid. Tana ganin su ta ƙara cikewa jikin abbansu. Yaya Khalid ya dube ta ya ce, "Ke kin fiye shagwaɓa, ina report card ɗinki?" Abba ya nuna masa fuskarsa a sake, ‘yarsa ta yi abin kirki. Suka ƙarasa, Inna ta fito tana cewa, "Shafi, ina kika bar Umaima? Kuma kukan me kike?" Abba ya ce, "Rabu da ‘yar taki, kin san ba sabon bace, wai kuka take yi ta yi na ɗaya." Ta sake rushewa da kuka, "Inna ƙwalli ɗaya fa, ɗaya rak." Sai ga Umaima da murnarta ta shige tana takawa ita ala dole ga mai ƙoƙari. Abba ya karɓi nata ya duba, ta yi na 48, ya ce, "Ya haka Umaima?" Ta ce, "Tun a aji malam na bamu yana faɗa wai sauri yake, amma in an dawo hutu zai ba da kyauta ga mutum uku. Ni kuwa tun da ya ce a tafa ma wadda ta yi na ɗaya na ce shi kenan ta shiga uku gurin Yaya Khalid, shi ne ta taho tana kuka." Sai ga Khalid ya shigo da botiki a hannunsa yana gogawa bakinsa asuwaki ya ce, "Shafi, tabɗijan kin yi abin yabo, Umaima ina naki?" Umaima da murna har faɗi take, "Na 48 na yi, kuma mu 50 ne a ajin." Ya duba ta kawai saboda takaici ya ce, "To ai ke ce abar doka, jaka kawai." Ta fashe da kuka, "Baba dan Allah ban yi abin kirki ba, a ce ta ɗaya za a yaba." Wata da Umaima ta yi sa Khalid ya kasa dukanta, sai dariya yake ya ce, "Dama na ce mun ga mai ƙoƙari da wanda ake asarar kuɗin tara. Allah inna, saboda ke da Abba ne ba zan daki wannan yarinyar ba, duk kun shagwaɓa yara sun zama shagwaɓaɓɓu." Inna ta ce, "Ai ni takaicin watar Umaima nake, Allah shi fita fita kintsi." Ya ɗauko kayan riga da wando sababbi fil wanda aka fi sani da Jamila da Jamilu ya ba wa Shafi ya ce, "Ga gift ɗinki na murnar kin yi na ɗaya, kuma in an jima da yamma inna ta yi miki wanka mu je in siyo miki biskit." Ai kuwa sai Umaima ta soma kuka tana tumami. Innan ta ce, "Gaskiya ba ka kyauta ba, yaran da tagwaye ne in ka raba mana su ba ka yi adalci ba, ai sai dai kai Alhaji ka raba wannan rigimar." Ya dubi Khalid ya ce, "In biyu ka siyo ka yi haƙuri ka bata, kuma ka sake dagewa wajen koya musu karatu sai ka sha mamaki." Ya koma ita ma ya ɗauko mata, amma yana ɓacin rai ya ce, "Ai in na bata ba za ta gano kuskurenta ba Abba, dole dai ita ma ya bata." Da yamma ya kwashe su suka tafi wani store, wai shi dage-dage supermarket don shi ke tashi a lokacin. Inna ta ɗauko so da ƙauna ta zuba wa Shafi, komai Shafi ta yi daidai ne, ga ta ɓarna, ga kuka, ga uwa uba shagwaɓa. Ta taso cikin so da ƙaunar yayyunta don gidansu irin gidan nan ne babba da mutanen da. Akwai gurin mahaifiyar babansu wacce bata daɗe da rasuwa ba, ga gurin wan babansu da na ƙanin babansu, sannan na mahaifinsu. Gidan cike yake da yara, kuma kan matan gidan a haɗe yake, ba za ka bambance ina 'ya'yan wannan ɗaki da na wannan ɗaki ba, sai dai kaf 'ya'yan gidan kamar su ɗaya, baƙaƙe ne. Sai dai suna da tsayi, masu hanci da kyawawa babu laifi. Ita kuwa Shafi ita ta fita daban a gidan, domin fara ce tas mai dogon hanci Da manyan ido da maganai. Siririya ce sosai kamar ta karye, sannan mai santsi da yauƙi har gadon bayanta. Tana da sanyin murya mai zaƙi. Shifi rigima shine takenta. Dole Shifi ta yi rigima ta ɗan ja dan an ɗan shagwaɓa ta ta ko'ina. Duk mahalukin da ke gidan son ta yake, baya son kukanta, shi yasa abu kaɗan za ta yage baki ta tsala kukan rigima. Inna na ji da ita, ko kallon banza ba ta so a yi mata, don yadda suke ji da ita kamar rai. Amanar Allah shine sunan da Abba yake kiranta. Da sun sami hutu, yaran gidan masu aure maza da mata kowa so yake ya ɗauke ta ta je gidansu ta yi hutu. Umaima tun ba ta jin haushin fifikon da ake nuna Shifi har ta zo tana jin haushi. Ba a bambanta su, komai nasu iri ɗaya ne, ba a raba su. Ko gidan kakanninsu za su can gidan su Inna duk tare suke. Haka rayuwar Shifi ta ci gaba har lokacin da ta kai aji uku na firamare. Gaba ɗaya yaran gidan suna shakkar Yaya Khalil, baya saurara wa kowa, ko da 'yar lelen gidan wato Shifi shi yake musu lesson. Duk wasu hidimar gidan da gidan Yaya Khalil ke yi, sangarta irin ta Shifi yasa ba ta iya komai sai ɗan banzan lalaci, shi yasa sam tasu bata zo ɗaya da Yaya Khalil ba. Bulala yakan sa ya zane ta. Haka rayuwar Shifi take tafiya cikin sakarci saboda yadda Abba da Inna ba su ko aiki a yi mata. Taimakon da Allah ya yi mata shine tana da fasahar karatu. Duk abin da aka koya mata ya zauna cikin ƙwaƙwalwarta. Ta taso cikin jin daɗi. Ta taso cikin jin daɗi, dan wanki yi mata ake, wanka ma wanka yi mata ake, komai Shifi ke so yi mata ake yi, ba ta da matsala. Haka dai har suka kammala primary school, suka shiga secondary school da taimakon Yaya Khalil da jajircewarsa suka tafi boarding school saboda shi abban su ya fi so su yi dai. Hutunsu na farko Shifi ta dawo da Hutunsu na farko Shifi ta dawo da ilimi saboda ita a ganinta ta zama 'yan mata. Son gayu da iya kwalliyarta ko budurwar jami'a sai haka, shi yasa yayanta ke son ta ƙwarai. Sun shiga aji biyu Allah ya yi wa Inna rasuwa sakamakon amai da gudawa da ta yi kwana 2 tana jinya, Allah ya ɗauki ranta. Ta rasu ta bar 'ya'ya 10 rai, ta rasu ta bar 'ya'ya rai 10 ras, har Shifi sun yi kuka kamar ransu. Shi kansa abban mutuwarta ta tashi hankalinsa saboda yadda suka yi auren su tun da jajayen sahu sun shaƙu suna rayuwarsu cikin rufin asiri. Inna ta mutu tana kiran sunan Shifi tana damƙe da hannunta, babbar ‘yarta tana faɗin, ga 'ya'yana amana, ki haɗa min kansu, kada ku ware kowa, ku kula da Shifi don Shifi amanar Allah ce, ku riƙe min Shifi, ku kula da rayuwarta, Shifi, Shifi. Khalil da ke kusa shi ya ringa karanta mata kalmar shahada, an yi sa'a tana faɗi Allah ya amshi ranta. Kwanaki 3 ana zaman makokin mahaifiyar Inna, ita ta ba da shawarar cewa Ladi ƙanwar Inna ta riƙe gurbin 'yar uwarta ta zauna ta riƙe mata yara, da yake ita ma mijinta ne ya rasu da yaranta biyu duk mata su ma za su yi girman su Shifi. Da farko Abba ƙi saboda shi ya ce ba zai samu mace kamar Inna ba saboda kasancewarta mace mai haƙuri ga ta da son duk abin da yake so, tana da tsantseni da zuhuɗu, yasa duk da kasancewarsu a gidan yawa ko sa'insa ba ta taɓa yi da wani ba, shekarunta sama da 30 a gidan. Bayan hutu ya ƙare su Shifi suka koma makaranta, ko ƙawayenta sun ga canji, haka malamanta dan jikinta na bata ta yi wani babban gibi a rayuwarta, da rashin uwa ba ƙaramin rashi ba ne, bare ta uwar da take son ta da ƙaunarta, kullum tana cikin kuka. Ƙawayenta da 'yar uwarta Umaima suna rarrashinta, tana aji ana yi musu aiki, amma ita kanta na ƙasa, banda zubar kuka babu abin da take yi. Malam Mukat take ɗaukar su social studies ta shigo amma Shifi bata sani ba. Malama Mulika ta zo daidai inda desk ɗin Shifi yake ta ƙwanƙwasa ta ɗago a tsorace. Idanun sun yi jawur, hawaye na zuba kan fuskarta. Malamar ta ce, "O, shi yasa yau ban ji motsinki da tambayoyinki ba, tashi tsaye." Ta tashi tana share hawaye ta ce, "Me ya same ki Shifi, za ki ta kuka? Haba, me yi wa rayuwarki zafi?" ‘Yan aji suka haɗa baki suka ce, mamarta ce ta rasu shine kullum tana cikin kuka. Oh, Allah sarki, Allah ya ji ƙanta, ki yi haƙuri. Kowa sai ya ɗanɗani mutuwa da rayuwa.
Ki shiru kin ji? Zauna ki daina kukan, ki rinƙa yi mata addu'a. Ta koma ta zauna har malamar ta kammala ta rubuce ce, Shifi, ki zo ina son ganin ki, amma sai an fito break. Ta ce to. Malamar ta sa kai ta tafi. 'Yan ajin suka shiga surutu akan yawan kukan na Shifi, wasu har haushinta suke ji saboda su ba su san ɗacin rashin iyaye ba, don duk wanda ya san zafin rashin uwa ba zai hana kukan rashin su ba, saboda su ɗin mahaɗin jin daɗin duniya ne. Idanunsa yana hana a muzanta ka ko a wulaƙanta ka, amma da zarar ka yi rashin wani ɓangare daga cikinsu, to haƙiƙa hawayenka baya yankewa wajen kuka rashin su. Allah ka saka wa iyaye da alkhairi, Allah ka ji kan iyayenmu da suka mutu, su kuma waɗanda ke tare da nasu iyayen Allah ya ba su kun yi musu biyayya, Allahumma amin. To jama'a, a nan za mu ɗan dakata, sai kuma a shirinmu na gaba inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ni ne naku har kullum ɗan autan mama. Kada ku manta ku subscribe a tashar mu ta Hausa Hub domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ku huta lafiya. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Kunnen Ka Nawa, wanda ke zuwa muku a wannan tasha tamu ta Hausa Hub. A yau za mu fara muku karatun littafin nan ne mai suna Amanar Allah, wanda Zahra Uba Yakasai, Maman Shiram, ta rubuta shi.